A matsayinsa kawai. Ni yanzu shi idan yana so in yadda shi ɗin da ya kore ilimi daga Busiri, duk sanda wani malami ya kore ilimi daga wani, shi ne yake so ya wa kansa? To ni ya tabbatar min da nasa karatun yanzu ta hanya ɗaya nake so. Kun san hanyar da nake so? Idan Busiri a baitukan nan akwai inda ya yi kuskure waje ɗaya, iya nuna kuskura na larabci, na arudi, ko na ishtiƙaƙi, ko na tasrifi, ko na badi'i, ko na ma'ani, ko na ƙafiya. In ya iya nuna kuskure ɗaya tun daga baitin farko har zuwa na ƙarshe, na yadda shi malami ne kuma kamar Busiri ne shi. Ya iya fito da kuskure baiti ɗaya, ya iya kamo baiti ɗaya. Jama'a, tara hankali. Yau Busiri ya yi magana ma ba iya janta daidai ba, kuma ana cewa za a gyara masa. Da Allah a tara hankali. Wato akwai tuɓa-tuɓai da yawa, malamai suna tuntuɓan harshe da me da me da yawa. To amma shi gaskiya nasa ba tuntuɓan harshe ba ne. Saboda jiya na ji wani audio da ma sarki ya mai da shi ɗan nazire ma gaba ɗaya bai iya jan larabci ba. Kurakurai sha'i'a irin ta gama garin nan. To jiya da aka turo min audio ɗin nan sai na ce to ni ina tawa mutumin nan hanzari da ya ce shi hadisi tabbas ne ba zato ba ne. Sai nake ganin ya za a yi mutum kamar shi bai san malaman hadisi sun ce duk hadisi da ruwayar Buhari da Muslim duk zato ba ne, ya za a yi kamar shi bai sani ba? Gashi nan a baiti na nawa a cikin alfiyar Iraki, baiti na 14, a cikin alfiyar Nawawi, wannan a littafin nan wanda muka biya a nan, Tadribin Rawi, wanda Suyuɗi yawa sharhi, baiti na nawa na buɗe mana a nan? Ko baiti na kamar na 15 ko na 16 ko farko farko ne, shafi na 16 na buɗe na jawo baitin. Duk malaman hadisi sun san hadisi zato ne, amma shi bai sani ba. To dama akwai mutumin da gaskiya ba a so, wato in mutum yana da kwarjini to ya kama girmansa. Kaga kanan nan wallahi cike take da ƙwarin malamai, ba na wasa ba. Saboda mu ɗaliban da suke zuwa gaban mu su ma malamai ne. Da in muke tuɓa-tuɓan suna jin mun yi tuntuɓan mu, namu ɗaliban suna gane da mu ne a nan muka yi wani da ce malam waje kaza an ɗan yi tuntuɓan harshe, sai in gyara. Amma abin da Busiri yake faɗa daban, shi abin da yake faɗa, shi ya ce isami, shi kuma ya ce ƙasami. Kun ji ɗaya kenan? To sai na gane gaskiya yana da rauni sosai. Kuma ni ban san me isa ana zaune lafiya mutane kullum sai sun dinga takalo rashin zaman lafiya ba. Mu yanzu nan tunda muke karatu a nan, kun taɓa ji mun ce ɗan Taimiyya jahili ne? Karatu kawai muke, mu ce ɗan Taimiyya ya ce kaza, mu ce wannan ra'ayin na ɗan Taimiyya ne, mu bin masa kayansa. Amma a kalli limami kamar Imamul Busiri a ce bai san komai, ko iya ilimin waƙa ya iya bai zama malami ba. To wannan waƙar tasa ba a san adadin wanda suka zama professors a kanta ba. Wannan alburda ɗin ba a san iya wanda suka yi PhD a kanta ba. Kuma na rantse muku da Allah ba tun daga farkon alburda har ƙarshe zai iya fassara kowane baiti ba. Ga wannan mai sauƙi ma dalla-dalla bai gane ba. Saboda haka maganar da yake faɗa za ka kasa gane gaban da bayan. Imamul Busiri tsakaninsa da ɗan Taimiyya shekara 200 da wani abu ne. Mu mun je ziyararsa a Alexandria, Misra. Idan ka ga yadda ake zuwa neman albarkarsa, saboda wannan sharafin da ya a fagen manzo Allah, annabi ya karɓi hadarar Shehu Muhammadu Busiri. Wallahi in dai kai addu'a gun Shehu Busiri sai Allah ya amsa maka.
Duk addu'ar da za ka yi a gun Shehu Busiri, kai tsaye Allah yake amsa maka. To ni abin da ban sani ba, in Imamul Busiri wani abu ya ma na laifi, wannan tsakaninka da shi ba sai ka ƙyale shi ba, amma bayanan da ya kawo ma abin da zai fi baku dariya. Abin da ya fassara shi ma bai san me ya fassara ba. Ku fassara mun me ya fassara ne, ya fassara shi cewa la'alla rahmatar rabbi hina yaqsimuha, sai ya ce tati ala hasabil isyani fil qasami. To ya fassara ita rahmar in an zo rabawa muna fatan ta zo a gwargwadon yawan laifinmu, saboda haka yawan laifinmu yawan zanubinmu. To jama'a, in haka ma yanda ya faɗa ɗin Busirin haka ya faɗa, to ku gaya mun me laifi a ciki. Duk zunubi, duk zunubi in za a yi ma gafara ba so kake a baka gafarar da za ta tafi da zunubin gaba ɗaya ba. Idan aka baka gafarar da bata kai zunubin ba, ka zama dai sai an ma ɗauraya ba ana nan a jika ba. To daman me ake nema? Gafarar ta zama ta wasi'at kulla shay'in, so ake duk laifinka daman ta yalwace shi, ta shafe shi. To fassarar da ya ma bai gaya wa ɗaliban nasa laifin ba a ciki. Kun fahimci abin da nake nufi? Idan kuma ya yi wata ma'anar daban ya canja, ya ce ai abin da ya sa in an fassara a haka inda zai zama mai ƙwaƙwalwa, ya ce in saboda mu da muka iya wannan mu ce to ka ce ma kaza ɗin wannan karatunmu ne, to ka ce ma shi ya ce musu in an buɗe wannan ƙofa kenan ana nufin mutane su yawaita zunubi kenan. Au haka ya faɗa? To idan haka yake nufi, ruwaya tana nan cikin Buhari tsakanin Abu Musa al-Ash'ari da Anas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, wallahi idan ba za ku zunubi ba, ku nemi gafara ba, ku ce kawai Abu Hurairah ne, za ku yi tabin Allah ba za ku yi sabo ba, to sai Allah ya tafiyar da ku, ya kawo wanda za su yi sabo, in sun yi sabo su nemi gafara. Manzo Allah ya ce laulam taznubu tuznubu, in ba za ku yi zunubi ba, la zahaba Allahu bikum, Allah zai tafi da ku baki ɗaya. Thumma ja'a bi qaumin gairukum, sannan zo da wasu mutanen ba ku ba wanda za su yi min zunubin, wa yastaghfirun, sannan su nemi gafara ta. To jama'a, wannan hadisin me kenan ake so annabi yake so ya koya wa sahabbai? Eh? A'a, sai a ce kenan a irin ma'anarsa. Sai a ce a irin ma'anarsa kenan annabi yana umarta sahabbai ku fa dinga zunubi, saboda in ba ku yi zunubi ba Allah zai tafi da ku. Saboda in aka zauna ba a zunubi ba, manzo Allah ya ce Allah tafi da mutane zai, sai in ana zunubi ana neman gafara sannan Allah yake barin mutane. Kaga kenan sai in aka fassara irin fassararsa sai a ce manzon Allah yana nufin mutane su je su yi zunubi saboda a zaunar da su. Amma mu a hadisin me muka fahimto? So ake mu yawaita istighfari, yawaita istighfari ake so mu. Kuma idan ya faɗi haka ma ya ce a bashi jin kai irin yawan laifinsa, ma'ana yana nufin ka a bashi ƙaramin jin kai dan laifinsa mai yawa ne, kamar da wani manzo ke cewa inni zalamtu nafsi wa in lam taghfirli wa tarhamni la akunanna min al-khasirin. Ya Ubangiji, na zalunci kaina, na saba maka, ni mai laifi ne. Manzo ne yake gaya wa Allah haka. Da haka idan baka ji kaina kai min rahama ba, to zan zama a cikin mutane taɓaɓɓu. Ba haka Allah ya faɗa ba? Yanzu kana nufin annabi a kewaye yake da laifi? Annabi Ilasa ya faɗa a kewaye a dulmi yake da laifi? Tawalu'u ne, kuma haka Allah yake son ya gabawa. To irin wannan tawalu'un ai malam ma yayi shi a cikin Alwaro da yake ya ce wallahi billahi al'azimi laysa li min zarratin min fi'li ahli salahi. Sai da ya rantsuwa kala uku, wallahi billahi al'azimi laisa li min, ba ni da wani aikin kirkin da ya kai ƙwayar zarra.
Ban yi ba. Tare da ko sanin ya ma sunansa kwana sallah, amma ya ce wallahi bai da aiki na gari da ya kai ƙwayar zara. To haka ake son bayi su zama. Tawalu'u ne Imamul Busiri yayi. Saboda haka kamar da Allah ya ce cewa qul li ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la.